Ta'ala ya yi ka ne da girma da buwaya, ina wanda ya yi irin isa kuma tsayinka. Ta'ala ya yi ka ne da girma da buwaya, ina wanda ya yi irin isa kuma tsayinka. Allah ya mai saka kuka da dariya baka ƙwauro, mai ikon ya ba da tabbaci ga wani yaro, kar laifi ya sani tuntsira na zama zero, ka duba ni don mafi isa wanda ya san ka. An yi ka ne da girma da buwaya baba. Allah kara gina ni dan ginin da ka yi wa Ka'aba, ka sa na zamo cikar tajalli daga ba, ko ba jari san dinga amfanar riba, na samu abin da da'irar su ta shuka. Eh, na san babin da ke yi sai da salati, to na roƙi da'irar ta horon wani minti, da ni ne kaɗai nake iya wani sauti da zai ba da alfusu alafu zati. Eh, eh, annabi. In dai da su Fadima abun ba mamaki, kai dama rawani kawai aje gun mai mulki, zato yasa ake sawa shuka taki, mai ikon yana abinsa ko ba hannunka. Barayin shigar da sallamar kore shakka, salamun alaika Fathul haƙƙi haƙiƙa, salamun alaika Nasiruddin ladaika, salamun alaika alimu sha'ani habaka, salamun alaika man sara baina daƙiƙa, salamun alaika hina fil haud wasiƙa, salamun alaika kai kake kora mushakka, salamun alaika sani yasnaini fidaka, salamun alaika inda zil arshi sadiqi, salamun alaika adali nurul haƙi, salamun alaika magani sirrin nidiki, salamun alaika shugaba ajiyar Allah, salamun alaika malamin warware matsala, salamun alaika kai kake sarrafa daula. Ahmad sallama irin ta can fadar Allah, Ahmad yare da zuciya da ruhin musu kulla, Ahmad kai kaɗai nake gani in tuna Allah, Ahmad kai kaɗai kake zuwa ka baza ila, Ahmad kai ka sadu ko da ɗai babu wasila, Ahmad ka haɗi cifu da cifu kamala da jamala, Ahmadu kai ka raya ka babbar daula, Ahmadu sunanka ne ya zo a cikin sallah, Ahmadu in akwai ka babatin kila wakala, Ahmadu ga hannun mu ƙara roƙa mana Allah, Ahmadu in ka faɗa a take na san zai ɗauka, Ahmadu kai kaɗai nake da shi banda waninka, Ahmadu na ɗayan talazumin bana shirka, Ahmadu kai kaɗai nake gani a matsayinka, Ahmadu kai kaɗai nake faɗa a kadarinka, Ahmadu kai ne haƙƙu kai ya dullahi ya ɗauka, Ahmadu na wadatu ban buƙata ga waninka, Ahmadu kai kaɗai ilahu na ya zaɓe ka, Ahmadu kai ya bawa kai yake bawa abinka, Ahmadu babu waninka ba wani rabu cikinka, Ahmadu haske na ya samu ta cikin haskenka, Ahmadu shani na ya wanzu daga inda ka shuka, Ahmadu dan ƙarfin da ke gudana a jikinka, Ahmadu dan haskenka dan buwayar shaninka, Ahmadu dan zatin ilawa araba ni da shakka, Ahmadu in zamo mafi Shanunka in tabbata gurinka nan ga ainihin lamarinka. An yi ka ne da girma da buwaya, waye irin isa kuma tsayinka. Ya jami'al mukami ba a yi maka iko, kai ne sadiqul aminu ƙarshen mamako, ƙwarai ka kusanta kai kake mamaye loko, halittu sun kakare wajen saka isar ka. An yi ka ne da girma da buwaya babba. Zaɓaɓɓe ne tun gaban halitta ta gabata, kai ne shugaban da shugabanci ya karanta, ka bayyana liman da annabanci da sarauta, kuma kana nan ko ina aje za a fahimta. Ni ka ne. In yi shiru ko in faɗi kan baya aiki, wajen bayyanar da martabar tajul mulki, iya inda kake gani kana jin mamaki, a nan ne aka fara rataye igiyar ɗauka. An yi ka ne da girma da waya. Ina ma a ina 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 ma taka aiki, a nan ne za ka yi ta jin ina ma daga ɗaki, maza manya masu rawanin ɗaukar aiki, suna tatata da burgima don su ga harka. An yi ka ne da girma da buwaya. Buɗaɗɗe kake kai ka zo da sunna da farilla, kai ne alƙiblar tawajjuhin tsarkake Allah, kai ne haske mai buce duhun ƙarya ta jalla, makamin Allah da ba a hargitsa sha'aninka. An yi ka ne manzon Allah. Ai fannin ka daban da duka fanni aka yi shi, jujjuyawar sha'aninka Allah ke kai shi, kwaranyan matsayi da martaba har al'arshi, kana takawa ka je ka taka da kafarka. Me jin motsin kalamusan da ke kewaye lauhu, me ke ta hijabai dubun dubata musu bahu, kana tsinkayan abin da ke sarrafa ruhu, aya alimal ulumi ba mai iliminka. An yi ka ne baba. Mafi alkhairin abin da kogo ya katara, a can ne daga can abin ya samar da bushara, daga karatu sai tasarrufin tashi ka gyara, ka gyara, ka gyara kangararre da hannunka. An yi ka ne da girma da buwaya. Ka daɗaɗa daɗin da harsuna ba su fahimta, ruhi ne ke jin takallubin me ya tsirata, idan an faɗi danganan ka sai mi ta kusata, fuska sai ta fitar da zuciyoyin mu hakika. Ni ka ne da girma da buwaya. Ina wani waye ya zo da tsarar lamarinka, kai ne ɗaya tamkar da du ɗayan ta gaza ɗauka, ɗayan tarka cikin ɗayan tuwar wanda ya yi ka, kaɗai ne bai makini a dukkan sha'aninka. An yi ka ne da girma da buwaya. Ka tare dukkan abun da fahari ya ka ɗauka, ba wani ɗai mai dangane da yayi naka a shuka, a lissafin ɗa'uwa da kaka da su jika, kai ne ja gaba kai ka sauke girma ga waninka. An yi ka ne da girma da buwaya. Mafi girman nau'in mutum da Allah ya halitta, ka sha bamban nan ga tsarikan yadda ya yi ta, abin aikowa da gaske.
Ka kasa kasa ya sa ba bambanta, abinda ka ce shi nufin irada ya nufata, ba a gane abin da zai faɗa sai daga gunka. An yi ka ne da girma da buwaya. Ba magana yake ba, kai kake jin kudurinsa, in ya motsa nufinsa kai ka san ma'anoninsa, sai ka isar a yanda eh hakan ne manufarsa, in ka isar ya biyo da godiyar yanda ka aika. An yi ka ne da girma da buwaya. Da ya taɓa ruyanka sai ka bayar da misali da zai daidai nan ga hankulan masu iyali. Duk faɗin girman abin da ya kitsa na dalili, kana iya kawo shi yanda rai zai iya ɗauka. An yi ka ne da girma da buwaya. Yakan keɓance ka yai ta kama labari na yanda ya kayar da yanda ya yi wa wasu gori, a ƙarshen ta yakan rufe hakan ne da kirari da nunin kai ba hakan a tsarin sha'aninka. Ta yaya ya kai gaba wa Musa alkairi, sai da ya baka duka duka kanin labari, tirka tirka wacce ta yi kitso tari tari, sai da ka ji ta har da mu ajin yanda ya koka. An yi ka ne da girma da buwaya. Kaji abin da ya yi ta faruwa nan ga sunu, har karar da ya kai ga rabu tamkar ya yi ihu, a ƙarshe shi sai da ya yi kiran rantsuwa ihu, abin banban ne daban da layin da ya waƙa. An yi ka ne da girma da buwaya. Abul anbiya ya ta kaya a abunsa, ka san labarinsa, ka gano al'amarinsa, ai shi ma keɓanta kansa ya shi da ɗiyansa, kai ko sha'anoninka sai kawai barka barka. Ina jaddada ne nake faɗa, kudiri na ne, kai ne awwal, kai kaɗai ka zo, kai farko ne, jinin ɗan adina na kai ɗayan gina bauta ne, a yasir alhaki ba hijabi a gabanka. An yi ka ne da girma da buwaya. Kai ne ke gigita hankalin masu bayani, in an fara dan nufin a samar da sukuni, sai mauta ta yi wa zuciya mugun danni, ga shanin jingim amma yana wahalar ɗauka. An yi ka ne da girma da buwaya. A nan ne aka rataye mukamin Aliyasa'u, na ji abin da ya faru nan ga Annabi Shu'aya'u, idan aka rabu ya yi fito su koma shuhada'u, iyaka ikon su bai wuce inda ka ɗauka. An yi ka ne, an yi ka ne. Hakan ne mana eh hakan ake so ya gabata, domin warwarewa masu shakku su fahimta, girma da buwayar ka ne suke rufe annabta, ba daga nan ba abun hawa hawa ne mun shuka. An yi ka ne da girma da buwaya. Ina Adamu an faɗa uba ga mutane ne, wannan girma ya yi tudu katangar ƙarshe ne, amma duk da hakan yana kasan annabuwa ne, zuhur mata asalin usulu makurar albarka. An yi ka ne. Shine shugaban 'ya'yan Adamu ka fataninsu, shi Wuyayensu wakilin mutawakkilin kafilun ya ɗauka. Baba iya ‘ya'yan baga uban shi sarki ne, baba iya ‘ya'yan ba har uban ma mabi ne, ɗa ne ga uba amma uban mai rakiya ne, shi ya faɗa Adamu faman dunahu sharaɗi ne, suna can aban kasan tutar nan da ya ɗauka. An yi ka ne da girma da buwa. Don haka ya fi Adamu, ya fi abin da ya samu, abin da ya samu akwai a gonar gatanmu. A can Adamu na ruwa da yumɓu mu namu, ya san shi ne shugabansa, ya san zai duka. Shi ne sayyidina muƙaddamu yin muntakimu, shi ne garkuwar alam gadarar mutamamu, shi ne hanya, shi ake kira alfadigamu, ba wani alam wanda bai buƙatar hannunsa. To ga Ibrahimul Khalilu khulla aka bashi, ba daɗin Allah o'o a nan an gama tashi, da ya nema za a mai abun babu ruwan shi, amma duk da hakan akwai gabansa a kura ɗauka. Ai shi sai ya nema za a mai hakan saukakke ne, neman nasa akwai zato kamar ma fata ne, a surar shi a ranar riske ayar na gani ne, yana ta tamanni cikin bukatunsa hakika. Ya nemi a mai gafara, ya nemi a mai gafara, ya nemi kada ya kunyata, ya nemi kada ya kunyata, ya roƙi lisani sidiki, ya roƙi lisani sidiki, ya nema gun tsarkake iyalinsa daga shirka, aljanna roƙonta yayi abun ya taɓe ka, komai zai sai dai ya roƙi alfarmar ɗauka, amma namu Habibu ne barami kashe shakka. Ahmadu kan ya nemi gafara tuna ka bashi, aka ce bashi kunyata da shi da sahabban shi, an tsarkake 'ya'yan shi an haɗa da iyalan shi, a kiyama zai ɗau abin da ba mai iya ɗauka. Shi ne farkon wanda za a tasa alita aljanna kafin shigarsa ba masu shigarta, ruwan tafkin Kausara yana ga ababinta, duba roƙa ya yi baso ya sa ya yi masa haka. An yi ka ne baba. Shi fa Kalilu a ƙasan Habibullahi yake, Kalilu ne ma yake iya kayan da yake, Habibullah kan ya ce kawai ma ba shi ake, shi ne sabiƙu sa'iƙul wara mai laulaka. An yi shi ne, an yi shi ne. Yin zance da ilahu sai ga mai babban maki, Musa ya yi magana da Rabbu ji abun mamaki, to ai kai kuwa naka yin kanai ne daga ɗaki, mai yi daga ɗaki daban da naɗuwa ba shakka. A maganar da suka yi Annabi Musa baya ganin shi, har ya nemo ya gan shi aka ce ba a ganin shi, shi haske ne ba ganin da ke iya riskar shi, amma Ahmadu ya gani ganin ya fi daƙiƙa.
Zagal basaru wa ma daga me ta nufa ne, bayani take akan ganin nasa gani ne, duk wani abu da gani yake gazawa ɓuya ne, to ya gani ɓoye yana gani da ɓuyan duda haka. Amma baiwa ne daban da sauran duka jinsi, shi aka nuna shi ake kira khairun nasi, ai shi ne mai matsayin da ba a yi wa kiyasi, alfatihu ba a naɗa ka ba a sauke ka. Dama ba rawani ba ne abun tajallin ƙauna ce, dan rawani wata ran yana kusata da akwance, ko kuma me shi wata ran jamalarsa ta ƙwace, kai kowane zuwar kana a hannun hannunka. أيا خير العالمين يا تاج العز، أيا عفو المذنبين يا وعد الفز، أيا عون المتقين مخصوص عزيزي، رسول الراحة وفي حاد لبيك. Ka amsa mun kara da gonar begenka, ina yabanka kira ka ce na yabanka, in zan kara taimaka ka ce ga rawaninka, in ɗaura domin in ƙara samun albarka. An yi ka ne da girma da buwaya. Ya Ahmad, nisan garinmu ni ya dame ni, ga shata ana ta buɗe wani sabon fanni, wannan aikin ne ya sa na zauna mannani, to arka mun kar in waiwaya dan ƙarfinka. A hore mai hidima da ƙarfin soyayya, a buɗe mun layukan ziyara da khiyara, in zama mashadin zuwan huduri da biyayya, in wanza ƙofa da za ta sadarwa wajenka. Ina jaddada me nake faɗa ƙudiri na ne, kai ne awwal, kai kaɗai ka zo, kai farko ne, jinin ɗan adina na kai ɗayan gina bauta ne, a yasir alhaki ba hijabi a gabanka. An yi ka ne da girma da buwaya. Kai ne martaba a jiru, kai ɗin iko ne, kai ne arziki da kai kaɗai aka raya ne, kai ne tabbaci gare mu, kai ɗin fitila ne, kai ne rai ga duk jikin da ba kai mutuwa ne, kai ne wanda bai da kai ko bai san Allah ba, kai ne wanda ba abin da ba naka bane ba, kai ne wanda ba garin da ba a ma cafa ba, kai ne ɗai ka san Aliyu ba za na rufe ba, kai ne gaskiya da kai ake iya gyarawa, ƙauyu makami da kai ake iya ketawa, kai ne a ala kuma muƙaddasin kai hujja ne, kai ne aya wacce ba a korewa mutane, kai ne alƙali ga aljanu, kai malam ne. Da gaske nake ambatan ka ba za na bari ba, da rai na fito ba da yunkurin in koma ba, na fara ne ba da ƙudirin in dena ba, ni zan ta faɗa nuru kai halifan Allah ne, ni zan ta faɗa nuru kai halifan Allah ne. Allah ka kaji salatin da zai ta haifar da salati, salatin ya zamo ma'adanar ɓoye salati, salatin da arufai suke yi ba sau, wannan ya zama shine wanda za su samu a gaban.